Ko da jin haka sai Sarki Hubaru ya zubar da hawaye, sannan ya ce, ya kai sadauki ɗan sadaukai, ka tuna cewa ni fa yanzu sarki ne. Na yi arziki kuma na haihu. Duk abin da ake nema a samu a duniya na same shi. Haka kuma shekaruna sun tafi, na fara tsufa. Ya tafa yanzu ne take kan gane ƙuruciyarta. Saboda me zan bari rayuwarta ta salwanta alhalin ita kaɗai gare ni? Idan na mutu, ita ma ta mutu, babu wanda za a kalla a tuna da ni. Idan ba ku je kun ceto rayuwarta ba, za a yi bi babu, domin baƙin cikin rashinta ne zai kashe ni ana, ita kuma Sarki Dumbazu ne zai kashe ta a can. Yanzu yanzu ba da ɓata lokaci ba nake son ku yi shiri ku tafi zuwa ga bokana domin ya sada ku da hadimin da zai kai ku fada Sarki Dumbazu domin ku yaƙe shi. Amma kafin sannan, ina mai daɗa jaddada muku alƙawarin da ke tsakaninmu. Kai Hebru, amanar ‘'yata na hannunka domin kai ne za ka aure ta. Kai kuma Maharas, na danka amanar ƙasata da jama'ata a hannunka domin kai ne za ka gaji sarautata. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Hibru ya cire kambun da ke hannunsa na hagu ya miƙo min. Hannuna na karkarwa da karɓi kambun nasa a hannuna. Ina karɓa sai na sa shi a hannuna kuma. Wannan shine babban kuskuren da na yi a rayuwata, domin na manta cewa duk wanda ya ɗaura wannan kambu, to duk ranar da ya cire shi ba zai haura kwanaki 3 ba a duniya. Nan take muka yi bankwana da Sarki Huburu, yana kuka muna kuka, domin mun san cewa shi kenan mun rabu har abada, ba za mu sake ganin juna ba. Har mun juya za mu fita daga cikin fada sai Sarki Huburu ya rugo gare mu, ya rungume mu, ya ƙara fashewa da matsanancin kuka. Al'amarin da ya janyo muka ƙara kamuwa da tsananin tausayinsa kenan, mu ma muka ci gaba da sabon kuka. Sai da muka jima a kankama da juna sannan Sarki Huburu ya janye jikinsa daga cikin namu. Ya fuskance mu yana mai cewa, ku ne za ku sadu da ‘'yata, ni ko ba zan sake ganin ta ba. Ku isar da saƙon neman gafara ta a gare ta, kuma ku tausashi zuciyarta bisa rashina. Ku zamo masu ɗebe mata kewa. Nasiha ta guda ɗaya ce a gare ku. Ku sanar da ita cewa na umarce ta da ta bi mijinta sau da ƙafa. Komai rintsi da tsanani kada ta guje shi, kuma kada ta saba masa har zuwa lokacin rabuwarsu. Ko da gama wannan jawabi sai Sarki Huburu ya yanke jiki ya faɗi ƙasa kamar wanda ya samu cutar mutuwar rabin jiki. Har mun yunkura za mu tashe shi sai ya daka mana tsawa ya ce, kada ku taɓa ni, ku tafi abinku zuwa aikin da na baku. Idan har kun dawo a raye, ku ziyarci kabari na ku uku, wato da ku da ‘'yata Gimbiya Sahira. Ko da jin haka sai muka juya muka nufi ƙofar fita daga cikin fadar, muna wagen Sarki Huburu muna zubar da hawaye shi ma haka. Kaico, babu ranar bakin ciki wacce tafi ranar rabuwa da masoyi. Tabbas mun shaƙu da Sarki Huburu, kuma mun yi imani cewa yana matuƙar ƙaunar mu kamar yadda muke ƙaunarsa. Amma gashi muna ji muna gani zai rasa rayuwarsa, ba mu da yadda za mu yi mu kare shi. Lokacin da muka baro fadar Sarki Huburu muka nufi ƙofar gidan Boka Shabarus Ibn Mukaifa, rana ta faɗi, magariba ta doso kai. Muna isa ƙofar gidan muka iske Boka Shabarus a tsaye yana jiran isowar mu. Ko da muka zo dab da shi sai muka ga idanunsa cike da hawaye yana kallon mu kawai. Al'amarin da ya karya mana zuciya kenan, jikinmu ya ƙara yin sanyi. Boka Shabarus ya dube mu cikin sanyin murya ya ce, lale da manyan gobe. Haƙiƙa kun baro masoyina a cikin mugun hali. Inda na san wannan rana za ta zo ta riske ni, da ban kawo yanzu ba. Ina so ku sani cewa a duniya ba ni da masoyi tamkar Sarki Hubaru, amma gashi an waye gari ina ji ina gani rayuwarsa za ta salwanta, babu abin da zan iya yi don kare shi. Yanzu ba da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da babban hadimina wanda zai kai ku fadar Sarki Dumbazu a cikin kwana 11, maimakon tafiyar kwanaki 77 bisa raƙumi ko doki ba tare da an yada zango ba. Ko da gama faɗin haka sai Boka Shabarus ya haɗe tafin hannunsa waje guda, ya kama karanta waɗansu kalmomin tsafi yana tofa a kan tafin hannun. Daga can sai ya nuni zuwa kan ƙasa da tafin hannunsa. Nan take ƙasa ta dare, sai ga wani narkeken aljani ya ratso ta cikin ƙasar Ya bayyana a samanta. Aljanin na da siffa irin ta tsuntsaye, sai dai kansa da wuyansa irin na bil'adama ne, kuma fuka-fukansa guda 18 ne, 9 a kwiɓin hagu, 9 kuma a kwiɓin dama. Cikin rusunawa aljanin ya dukar da kai gaban Boka Shabarus ya kwashi gaisuwa. Shabarus ya dube shi ya ce, an gaishe ka ya kai Mara'il Labarus, ka sani cewa yau ne ranar ƙarshen aikinka da ni, domin abu ne mawuyaci ku dawo ku riske ni a raye. Ko da jin wannan batu sai hankalin aljani Mara'il Labarus ya dugunzuma. Ya dubi Boka Shabarus cikin tsananin damuwa ya ce, ya shugabana, ina dalilinka na faɗin haka? Boka Shabarus ya ce, ya kai babban hadimina, ka yi sani cewa za ka ɗauki Sadauki Hibru tare da Boka Maharas ka tafi da su zuwa fadar Sarki Dumbazo domin su yaƙe shi su kawar da shi. Ko da jin haka sai aljani Mara'il Labarus ya yi tsalle ya tumu da ƙasa kuma ya kama kuka yana mai cewa, haba ya shugabana, laifin mene maka kake son ka halaka ni? Ina ni ina zuwa fadar shugaban bokan duniya domin a yaƙe shi. Na roƙe ka da ka yafe min wannan aikin, ka nemo ne ya yi shi amma ba ni ba. Ko da jin haka Boka Shabarus ya daka aljani Mara'il Labarus tsawa ya ce, dole kai ne za ka yi wannan aiki, domin kai kaɗai ne za ka iya. Idan ku kace ba za ka yi ba, yanzu take a nan zan halaka ka. Ka sani cewa Sadauki Hibru na tare da kambun tsafin Sarki Hibru, don haka babu wani tsotsayi da zai sa ku halaka, sai dai za ku iya shan baƙar wahala. Maza ka kwashe shi ku tafi, kuma ka tabbata cewa kun isa can a cikin kwanakin da suka gaza 20. Tabbas ba za ku dawo ku riske ni ba, domin a ranar da masoyina zai mutu ni ma zan mutu. Ko da gama faɗin haka sai Boka Shabarus ya juya ya shige cikin gidansa. Ko da faruwa hakan sai aljani Mara'il Labarus ya sure mu ni da Maharas tamkar shaho ya sure 'yan tsaki. Mara'il Labarus ya azaman bisa gadon bayansa, sannan ya buɗe fuka-fukansa guda 18 ya sama ya luluka da mu zuwa cikin ƙololuwar sama, sannan ya fara tsala matsanancin gudu na gaban kwatance, muna gifta gizagizai tamkar wucewar tauraruwa mai jela. Sai da muka shafe kwanaki 18 muna tafiya bisa aljani Mara'il Labarus a sararin samaniya ba tare da ya sauko ƙasa ba don ya huta. Ni kam a rayuwata ko a labari ban taɓa ganin aljani mai juriyar gajiya ba tamkar Mara'il Labarus. Bai san yunwa ba, bai san kishirwa ba, balle lalaci ko shauni. A yammacin kwana na 18 ne muka hango fadar birnin Kallos daga can nesa kaɗan a gabanmu. Ohoho, tabbas fadar ta isa a kira wata da matsayin aljannar duniya, domin gaba ɗaya gininta da gilashin lu'u-lu'u aka yi shi. Tun daga nesa ginin ke ta haske da walwali yana dallare mana idanu. Babu abin da zai bai mutum mamaki face ganin yadda aka gina gaba ɗayan birnin na Kallos akan tsakiyar wani katon kogi ba tare da ruwa ya cinye gidajen ba. Abin da bamu sani ba shine aljanu ne suka zuba tubalin ginin su har ya fito saman kogin nan. Ko ɗigon ruwa ɗaya mutane ba za su iya gani ba a cikin birnin. Duk inda za ka taka jauhar ne da zabarjadi, amma in daga sama ka taho kana iya ganin yadda ruwan kogin ya zagaye birnin gaba ɗaya. Aljani Mara'il Labarus bai sauko ƙasa ba sai da muka iso dab da birnin, sannan ya dira a bakin ƙofar garin. Babu kowa a bakin ƙofar balle mai artabu da masu gadi. Kuma sai muka iske ƙofar a buɗe wanwar, sannan muka ji garin gaba ɗaya ya tsit tamkar babu wani abu mai rai a cikinsa. Al'amarin da ya mutuka ba mu mamaki kenan. Ba tare da fargaba komai ba muka sauko ƙasa daga kan aljani Mara'il Labarus, na wuce gaba ina mai ya fito Maharas da aljani Mara'il Labarus da hannuna na ce ku biyo ni a baya. A lokacin ne na zare takobina na ci gaba da tafiya ina duban kowace kusurwa, kuma ina kasa kunne ko zan ji motsin wani abu da ka iya kawo mana farmakin samame. Sai da muka shafe sa'a 6 muna tafiya a cikin birnin Kallos, ko ɓera ba mu gani ba raye. Duk mutanen garin da dabbobinsu sun kame sun zama gumaka, babu abin da ke motsi. Hatta kasuwa da muka ratsa ta cikinta muka ga mutane suna ta harkoki, amma kowa a kama yake ya zama gunki. Wasu suna musayar kuɗi da kaya, wasu kuma bakunansu a buɗe alamar cewa magana suke yi. Haka dai muka ci gaba da tafiya har muka iso ƙofar fadar birnin.
A nan ba mu ga komai ba. Ko gunkin dakaru babu ma, balle mu ji tsoron cewa za su iya tashi ko a yaushe su far mana. Kai tsaye muka kunna kai zuwa cikin fadar har muka isa inda karagar sarki take, amma ba mu ga kowa ba, ba mu ga wani abu mai rai ba. Kuma duk ƙofofin fadar na abu buɗe suke, ba mu riski guda ɗaya a kulle ba. Da zuwan mu gaban karagar mulki sai muka dubi jinninmu muka yi ajiyar zuciya a tare. Na dubi Maharas da aljani Mara'il Labarus na ce, ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa ruwa fa baya tsami banza. Duk yadda aka yi an san da zuwanmu kuma an tanade mu. Ni kam ina ganin cewa wani tugun aka shirya mana, shi yasa har yanzu ba mu ga komai da kowa ba. Kafin na gama rufe bakina sai kawai muka ji ƙofofin fadar da rufe kansu ɗaya bayan ɗaya, sannan sai muka ji an bushe da mahaukaciyar dariya, amma ba ma iya ganin mai dariyar nan. Nan fa Maharaz ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa domin ya ga mai yin dariyar, amma sai abu ya gagara. Nan take cikinmu ya ɗuri ruwa, ido na fata. Duk da na tuna cewa ina tare da wannan kambun tsafi wanda sarki Hubur ya bani, sai na ji ba ni da nutsuwa da yadda da kai. Kwatsan sai muka ga waɗansu dakarun aljanu ma'abota kwarjini da ban tsoro sun bayyana da yawa ba adadi, sun yi mana ƙawanya, suna riƙe da muggan makamai waɗanda ko a labari ba mu taɓa jin irinsu ba. Saboda razanar da muka yi ba mu san sa'ad da muka cure waje ɗaya ba, mu uku muka ƙanƙame junanmu. Abin mamakin ma shine aljani Mara'il Labarus ya fi mu firgicewa, domin duk ilahirin gaban jikinsa karkarwa suke yi kamar wanda ake zuƙar jinin jikinsa. Ba zato ba tsammani sai muka ga sarki Dimbazi ya bayyana tsulum akan karagar mulkinsa yana ƙyaƙyata dariya ta mugunta. Sannan sai ga sauran dakarun bil'adama da duk fadawansa sun bayyana bisa kujerun alfarmar da ke cikin fadar, su ma suna yi mana dariya. Al'amarin da ya sagan mana da gwiwa kenan, muka ji nadama ta zo mana bisa kawo kanmu zuwa wannan birni, domin mun san cewa mun sayi ajalinmu ne da kuɗinmu. Lokaci guda sarki Dimbazu ya tsuke bakinsa ya daina dariyar. Take su ma fadawan nasa suka garke mai bakunansu. Fadar ta sake tsit. Sarki Dimbazu ya dube mu mu ukun ya ce, yanzu ku uku kacal aka turo ku yaƙe ni? Wannan hauka ne yasa kuke tsammanin cewa za ku iya karo da ni? Haƙiƙa yaro bai san wuta ba sai ya taɓa ta, ta ƙona shi tukuna. Ya kai Hibru, ka yi sani cewa na yi nisa a cikin hallarar tsafi, sani na ya wuce ilimin mai gida na mahaifi sarki Hibru. Don haka wannan kambun tsafi da ya baka ka ɗaura a hannunka ba zai maka tasirin komai ba. Domin ka gamsu da bayani na, a yanzu dan nuna maka wani abu. Ko da gawa faɗin haka sai sarki Dimbazi ya buɗe dantsansa na dama, sai ga irin wannan kambun tsafi wanda sarki Hubur ya baiwa Hibru. Nan take sarki Dimbazu ya cire kambun ya jefa shi a cikin wani kasko mai ci da wuta. Take kambun nan ya ƙone kurmus. Sarki Dimbazu ya sake kyalkyalewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya ce, to kaga yadda ne da irin kambun nan na hannunka ko? Don haka wannan kambun darajar su ɗaya da takardar banza a wajena. Amma idan baka yadda ba, zaka ga zahiri yanzu. Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni sarki Dimbazi ya dubi waɗannan zakakuran dakarun aljanu nasa ya ce ku afka musu, na ga iyakar jarumtakarsu. Nan take aljanun nan suka yi mana rubdugu, suka yanyame mu tamkar an jefa ɓera guda ɗaya a tsakiyar rundunar macizai dubu. Nan fa aljanun nan suka hau kanmu da sara da suka. Maharas ya tare su da ƙarfin sihirinsa yana kare harinsu, haka shi ma aljani Mara'il Labarus. Ni ko da ƙarfin dantse na kawai na tare su, amma sai aka yi min kwaf ɗaya na zube a ƙasa sumamme, ko shurawar kirki ma ban yi ba. Ko daƙiƙa 40 ba a yi ba, aljanun sarki Dimbaza suka yi fata-fata da jikin aljani Mara'il Labarus. Aljani Mara'il Labarus ya faɗi ƙasa magashiyan, ko ina a jikinsa ya zama ƙofar zubar da jini ne kawai. Maharaz ne ya ɗan taɓuka wani abu, domin ya samu daƙiƙa kusan 380 yana fafatawa da aljanun nan, sannan suka karya ƙarfin sihirinsa, suka yi masa sara 80 a jikinsa, ya baje a ƙasa, ko shurawa sau ɗaya ma bai ba.
Lokacin da na farfaɗo, idanuna suka buɗe, sai na tsinci kaina a wata fadar daban a ɗaure a jikin dirka gini. Wata irin sarƙar tsafi ce ta ɗaure ni tamau. Koya na motsa sai na ji sarƙar ta ƙara matse ni, bisa dole na haƙura na daina motsi. Bisa mamaki sai na ga abokina Maharas a ɗaure kusa da ni, yana numfashi sama-sama, idanunsa na lumshewa, kai da gani ka san cewa akan gangaren mutuwa yake. Raunukan jikinsa guda 80 na ɗagar da jini. Shi ko aljani Mara'il Labarus babu shi ma a wajen. Al'amarin da ya tabbatar min da cewa aljani Mara'il Labarus ya mutu kenan. Ba zato ba tsammani sai na ga sarki Dimbazu ya riƙo hannun Gimbiya Sahira 'yar sarki Huburu, sun taho gare ni suna ta hira da dariya cikin nishaɗi. Nan fa na cika da tsananin mamaki, na ce a zuciyata, saboda mai Sahira za ta saki jiki da babban maƙiyin ubanta, wanda a halin yanzu ya raba ta da ubanta kuma ya zamo sanadin ajalinsa. Sarki Dimbazu ya kai Gimbiya Sahira zuwa kan wata kujera ta alfarma ya zaunar da ita, sannan ya taho gare ni. Sai da ya zo dab da ni yadda muna iya jin numfashin juna, sannan ya ce da ni, ga masoyiyarka can ta zama tawa. A yau zan sada ku da ita, sannan na cika alƙawarina, wato na kashe ta a gaban idanunka, tunda mahaifinta ya saba ƙa'idata, bai ba ku kansa kun kawo min ba. Bisa mamaki sai sarki Dimbazu ya ga na dube shi na yi murmushi, sannan na ce, matuƙar bil'adama na numfashi a doron ƙasa a koyaushe, to baya yanke ƙauna da samun kuɓuta a cikin kowane irin bala'i. Ya kai wannan azalumin sarki maci amana, ka yi sani cewa amana ba ta barin amana ba. Lalle ƙarshen ka lalacewa, kuma har abada burinka ba zai cika ba. Idan har amana da soyayya sun kasance ababen gaskiya, lalle ba za ka samu nasara kan Gimbiya Sahira ba. Ko da jin wannan batu sai sarki Dimbaza ya kyalkyale da dariyar mugunta ya ce, yanzu kai a tunaninka har akwai wani tsautsayi da zai sa na kasa samun nasara abin da na sa a gabana? Duk duniya fa babu sadoki mai ƙarfin damtse na, babu matsafi mai ƙarfin sihiri na. Wane ne ya isa ya ja da ni? Nan take Dimbaza ya shiga yi wa kansa kirari yana ihu da kururuwa a gabana. Yana cikin yin haka ne na lura da wani guru da ke ƙugunsa wanda ke ɗauke da layin tsafi aƙalla guda 1000. Alkyabbar da ke jikinsa ce ta rufe gurin, amma saboda yana juyi da ɗaga hannaye a gaban idona, sai idanuna suka hango wannan guru. Cikin shammaci da zafin nama na sunkuya na kawai gurin nan tafka da bakina. Aiko sai ne sa'a na tafke laya guda da haƙorana na gatsa layar ta fashe. Take gurin na ya ɓace ɓat. Sai na ga sarƙar tsafin da ta ɗaure mu ni da Maharas ta ɓace ɓat ita ma. Cikin zafin nama na zare takobina. Gaba ɗaya dakarun aljanun nan na sarki Dimbazu sai na ga suna narkewa tamkar ana soya man shanu akan kasko. Kafin kiftawar ido duk sun zama ruwa a ƙasa. Su ku fadawan sarki Dimbazu sai dukkaninsu suka firgice suka mimmiƙe tsaye, jikinsu na kyarma. Sarki Dimbazu ya tsaya kyam a waje ɗaya ko motsi bai yi ba. Sai sun da kansa ƙasa ya kama zubar da hawaye. Ni dai ina riƙe da takobina ban yi yunƙurin yin komai ba. Daga can sai sarki Dimbazu ya ɗago kai ya dube ni, fuskarsa a murtuke cikin tsananin fushi. A wannan lokacin ne na ga Gimbiya Sahira ta miƙe zumbur, tana kalle-kalle a cikin fadar kuma tana kallon jikinta. Ga dukkan alamu ta dawo cikin hayyacinta ne. Wato a da an juyan mata da tunaninta, ta manta da kanta da komai nata. Sarki Dimbazu ya kura mata idanu a lokacin da hawaye ke ta zuba akan kumatunsa. Ya ce, ya kai yaro, ka cuce ni, ka ruguza min tsafin da na ɓata shekaru da dama ina shirya shi. Yanzu ba ni da sauran sirrin tsafi a tare da ni. Lalle sai ne maka kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wani mahaluki ba. Ka sani cewa idan ba ni da sirrin tsafi, ai ina da ƙarfin dantse wanda babu mai kamarsa. Don haka ga maza nan bisa kanka, yi ƙoƙari ka ceci rayuwarka na gani. Cikin wani irin azababban zafin nama sarki Dimbazu ya zare takobinsa. Takubban ma guda biyu ne. Ya kawo min mugayen sara.
Duk da ne sauri na goce, sai da takubban nan suka tsarge rigar jikina kuma suka yi min dogon yanka guda biyu akan ƙirjina, har jini yana tsartuwa. Na tafi da baya taga-taga, na faɗi ƙasa ina talayi. Ko da Dumbazu ya ga ya samu wannan nasara, sai sake da ko tsalle domin ya dira a kaina ya gididdiba sassan jikina. Amma sai na yunkura cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya, na tsalle can gefe ɗaya, takubbansa suka sari wata kujera ta ragargaje. Nan fa muka ci gaba da azababban yaƙi. Yayi ta ƙoƙarin ya gididdiba ni, ni ko ne ta kare saransa, ina zillewa da kaucewa, amma ko kaɗan na kasa mai da martani, domin zafin namansa da ƙarfin saransa ya wuce misali, ba zan iya tare su ba har na mai da martani. Sai da muka shafe sa'a 9 muna wannan gumurzu, Dumbazu bai samu nasarar halaka ni ba, ni ko na kasa maida masa da martani ko da sau ɗaya. Hakika wanda duk ya fika jarumtaka ya fika har abada, baka isa ka kamo shi ba. Ko da sa'a 9 ta cika muna wannan gumurzu, sai gajiya ta riske ni, ya zama na cewa da kyar nake iya ɗaga takobina na kare saran Dumbazu. Shi ko ko kaɗan bai gaji ba, kamar ma a sannan ya fara gumurzun. Yayin da ya ga na fara sarewa, sai cika da murna, ya fara kawo min hari da sannu yana murmushin mugunta. Sai da ya kai ni jikin bango ya tare ni, sannan ya buge takobina ta faɗi ƙasa, ya lafta min wawan sara a cinya. Ban san sa'ad da na kwarara ihu ba, na durƙusa, cinya ta tana ta zubar da jini. Dumbazu ya sake dankara min sara a ɗaya cinyar tawa, na zube a ƙasa wanwar a matuƙar galabaice, idanuna suka fara gani dishi-dishi. Dumbazu ya sake ɗaga takobinsa da nufin ya fille min kai. Kawai sai na ga hannunsa ya sandare a sama, ya kasa lafta min saran. Da kyar ya juya da baya, sai na ga wuƙa ta nutse a cikin gadon bayansa, jini na bulbulowa. Tsaye a gaban Dumbazu Gimbiya Sahira ce, gaba ɗayan jikinta na karkarwa. A sannan ne na gane cewa ita ce ta ta maza ta rugo ta caka Dumbazu wuƙa a gadon bayansa. Nan take Dumbazu ya sulale ƙasa matacce. A sannan ne ni ma idanuna suka rufe gaba ɗaya na ƙarasa suma. Lokacin da na farfaɗo, na yi arba da Gimbiya Sahira zaune a gabana tana rusa kuka. Raunukan da ke jikin cinyoyina an sa musu magani. A gefe ɗaya kusa da ni Maharaz ne a kwance, har yanzu yana numfashi da kyar, duk da cewa shi ma an sa masa magani a jikin raunukansa. Ko da na ɗaga kaina na dubi gabas da yamma, kudu da arewa, sai na ga ashe gaba ɗayan mutanen birnin Kallus ne suka kewaye mu suna kallon mu kawai. A gefe ɗaya fadawan sarki Dumbazu ne a tsaitsaye sun yi tsuru-tsuru kamar a ce kyat su fita da gudu. Ashe duk mamakin mu suke yi bisa yadda aka yi muka iya fafata yaƙi da sarkinsu har ma muka samu nasarar halaka shi. Sai da muka kwana 40 muna jiyar jikinmu a birnin Kallus, ni da Maharas, sannan muka ɗan warware, amma ba mu warke su ba. A nan ne hankulanmu suka da jikinmu, har na samu damar baiwa Gimbiya Sahira labarin duk abin da ya faru tsakaninmu da mahaifinta, gami da wasiyar da ya ba mu mu shaida mata. Ko da Gimbiya Sahira ta gama jin bayani na, sai ta fashe da matsanancin kuka, kuma ta rungume ni tana mai ƙara fashewa da kuka. Da kyar na lallame ta ta shiru, sannan sai ta dube ni ta ce tana son ta wata magana ta sirri da Maharas. Cikin matuƙar mamaki na dube ta na ce, ke kuwa wacce irin magana ce wannan zaki da abokina wacce ba kya so ne? Ko da jin haka sai hawaye ya zubo mata, ta ce kai haƙuri ya kai mijina na gobe. Wannan magana da zan yi da Maharas saƙo ne daga mahaifina zuwa gare shi, kuma ya gargaɗe ni akan komai rintsi da tsanani kada na kuskura na sanar da kai abin da na gaya masa. Ko da gama faɗin haka sai Sahira ta tafi wajen Maharas ta yi masa magana cikin raɗa a kunnensa. Gaba ɗaya jama'ar da ke wajen babu wanda ya ji abin da ta faɗa masa. Faruwa hakan ke da wuya, sai kawai muka ga aljani Mara'il Labarus ya sauko ƙasa daga sama ya tsirga a gabanmu. Al'amarin da ya mutuƙa ba mu mamaki kenan, domin mu dama a zatonmu tuntuni ya mutu, don haka ko neman gawarsa ma ban yi ba. Yayin da aljani Mara'il Labarus ya ga muna mamakin ganinsa a raye, sai ba mu labari cewa ai dogon suma yayi Bayan ya farfaɗo ne ya ga babu kowa a cikin wannan fada ta farko da muka fara shiga, don haka sai ya tashi da kyar ya gudu zuwa can bayan birnin Kallos ya ɓoye kansa cikin daji ya yi ta jinya har sai da ya warke. Ko da jin wannan labari sai muka cika da farin ciki. A daidai wannan lokaci ne wazirin sarki Dumbazu ya zo gabana ya tsaya ya ce, ya kai wannan sadauki mai abin mamaki, tunda har ka samu nasarar kashe sarkinmu, ai wannan abin da ya kamata ka yi sai ka maye mana gurbinsa. Da jin wannan batu sai ne murmushi na ce, ai ni ba ni da buƙatar mulki ko dukiya, abin da na zo nema na samu, kuma ba ko wani mai ba ne face masoyiyata kawai. Sai ya nuni zuwa ga Gimbiya Sahira, ita ko sai ta rugo gare ni cikin tsananin murna ta rungume ni. Daga nan sai na dubi wazirin sarki Dumbazu na ce, mu kam yanzu mun kammala aikin da aka turo mu yi a birnin ku, saboda haka muna yi muku sallama, sai ku zaɓi shugabanku a tsakaninku. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljani Mara'il Labarus ya rankwafa bayansa, muka hau mu uku muka zauna, sannan ya buɗe fuka-fukansa guda 18 ɗin nan ya sama da mu. Kafin kiftawa idanu mun ɓace ɓat a cikin gajimare. Tun daga wannan rana sai na ga abokina Maharaz ya daina sakin jiki da ni, ya daina yin hira da ni, hatta abinci baya yarda mu ci tare. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan, na rasa abin da ke mun daɗi a duniya. A duk sa'ad da na tambaye shi ko ne masa wani laifi ne, sai murmushi ya ce sam ban yi masa laifin komai ba. Tsawon kwanaki 17 da muka shafe muna tafiya a sama cikin sararin samaniya daga birnin Kallos zuwa birninmu na Daral Mahbur, ba mu yi hirar rabin sa'a ba ni da Maharas. Muna sauka a Daral Mahbur muka iske sarki Hubara da Boka Shabarus sun mutu an binne su a waje guda. Muna kuka muka isa inda kabarin su yake muka ziyarce su. Sai da muka shafe sa'a 4 a gaban kabarin muna kuka, sannan aka rarrashe mu da kyar aka tafi da mu zuwa fada. Kashe gari da safe aka ɗora Maharas akan karagar sarki Hubaru, kuma aka ɗora aurensa da Husna 'yar abokin sarki Hubaru. Bayan an gama bikin naɗin sarautar Maharas ne aka ɗaura aure na da Gimbiya Sahira, sannan sarki Maharas ya bani sarautar sarkin yaƙinsa. Na ci gaba da yin bauta gami da biyayya ga sarki Maharas tsawon shekaru, kuma duk buƙatar da ya zo min da ita ina binta da dukkan iyakar ƙarfina. Ban taɓa nuna masa cewa na gajiya ba. Na sha baƙa wahala akan biyan bukatunsa, musamman a lokacin da suka rasa haihuwa shi da matarsa Husna, domin sai da na kusa rasa rayuwata a ƙoƙarin nemo musu maganin haihuwa. Duk wannan biyayya da bauta da nake wa sarki Maharas bai taɓa yi min godiya ba ko sau ɗaya. Kuma gaba ɗaya abotanmu da kusancinmu sai yanke su, ko magana ba ma samun damar yi da shi face in mun zauna a ɗakin gane tare da sauran fadawa idan buƙatar hakan ta taso. Har yau har gobe ban san dalilin da yasa sarki Maharas ya nisanta da ni ba. Ya ke Gimbiya Mulaifa, wannan shine iyakar labarin tarihin rayuwata da ta mahaifinki da kuma dangantakar da ke tsakanina da shi. Masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Yanzu dai gani gashi, kuma ya ce zai faɗa min wannan sirri wanda bai taɓa faɗa min ba a yanzu. Shine sanadin rushewar abotanmu ya nisanta da ni. Lokacin da Hebru ya zo na a jawabinsa, sai hawa ya zubo sarki Maharas ya matso dab da shi yadda suna iya jin duk numfashin juna, sannan ya ce, ya kai abokina, hakika abin da kake zargi haka yake. Idan baka manta ba, a ranar da Gimbiya Sahira ta kashe sarki Dumbazo a can birnin Kallos, ta gaya min wani sako a kunne na cikin raɗa, ko ba haka ba? To wannan sako ba wani abu ba ne face wasiya daga mahaifinta wacce ya sanar da ita tun kafin sarki Dumbazo ya zo ya sace ta. Abin da ya gaya mata shine lalle ta sanar da ni cewa na nisanta da kai, musamman daga ranar da na zamo sarkin birnin Darul Mahabur. Idan kwanaki mulki na zai rushe, kai ma burinka ba zai cika ba, domin ba za ka zamo sarkin yaƙi ba, kuma duk mu biyun ba za mu samu haihuwa ba. Bisa wannan dalili ne na yanke abotanmu kuma na nisance ka, amma a kullum sai na shiga turakata na kulle kaina, Na ta kukan baƙin ciki ba tare da kowa ya sani ba. Ya kai abokina, ka gafarce ni, ka fahimta cewa dole ce ta sa na aikata hakan, ba wai a san raina ba ne. Kuma dama an ce kada na sanar da kai gaskiya al'amarin sai a lokacin da na ga gagarumin yaƙi ya taso wanda ba mu da tabbacin samun nasara a kansa. Sa'ad da Sarki Maharas ya zo daidai na a jawabinsa, sai Hibru ya rungume shi. Duk su biyun suka fashe da matsanancin kuka suna masu daɗa ƙwaƙumar juna. Mulaifa da ke tsaye tana kallon su sai ta kamu da tsananin tausayin su, ita ma ta fashe da kukan. Aka rasa ma mai rarrashin wani a tsakaninsu. Bayan sun jima a cikin wannan hali, sai Sarki Maharas ya janye jikinsa daga cikin na Hibru, suka sake fuskantar juna, sannan ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa daga yau abotanmu ta zama sabuwa tamkar yau muka fara ta, kuma ina neman alfarma guda ɗaya a wajenka. Cikin murmushi Hibru ya ce, faɗi duk abin da kake so zan yi maka shi. Sarki Maharas ya ce, ina son ka bar ƴata Mulaifa da jinyar Sadauki Imnal a cikin wannan tafiya da za mu yi. Lalle tare da ita za a yi tafiyar. Na sani cewa Imnal na matuƙar ƙaunar Mulaifa, idan har tana tare da shi sai ya fi saurin warkewa. Samun lafiyarsa da wuri ita ce samun natsuwanmu da kwanciyar hankalinmu. Domin bincike ya tabbatar da cewa rawar da Imnal zai taka a wannan yaƙi, ko ni da kai ba za mu yi rabanta ba. Da jin haka sai Hibru ya murmushi ya ce, na amince da haka. Nan take farin ciki ya lulluɓe Mulaifa da Sarki Maharas, suka rungume juna tare. Sadauki Imnal na kwance a cikin dandazon mayaƙan da za su fita yaƙi zuwa tekun Bahar Sufiya. Sai kawai aka ga kuyangi da dakarun Sarki Maharas sun ruko Gimbiya Mulaifa suna ta ratsawa cikin sansanin dakarun yaƙi. Nan fa aka zubo ido a ga wajen wanda Gimbiya za ta. Kuyangin da ke biye da Gimbiya Mulaifa su 12 ne. Shida na ɗauke da farantin abinci da abin sha iri-iri. Ragowar shidan kuwa suna ɗauke ne da magunguna da shimfiɗu da kuma tanti. Kai tsaye Gimbiya Mulaifa ta durfafi inda Sadauki Imnal yake. Al'amarin da ya bai kowa mamaki kenan a filin fadar. Da isowar Mulaifa gaban Imnal sai ta durƙusa dab da shi. Suka dubi juna, ta yi masa tattausan murmushi, sannan ta ce, ni ce baiwar da ka buƙaci mahaifinka ya samo domin yin jinyarka. Ko da jin haka sai Imnal ya yunkura da nufin ya miƙe zaune, amma sai Mulaifa ta yi sauri ta danne kafaɗarsa ta mai da shi kwance. Imnal ya ce, wane ni na kalle ki a matsayin baiwa? Ai ni ne bawanki. Haba ya shugabata, ki kula fa, a gaban talakawanki kike, kada ki je ki yi abin kunya mana. Ko da jin haka sai Mulaifa ta bushe da dariya ta ce, ya kai masoyina, ka yi sani cewa shi so makaho ne kuma koma ne, wanda duk ya zurfi a cikin kogin so baya ji kuma baya gani. Na yi nisa a cikin kogin ƙaunarka, don haka babu abin da zai sa na ji kunyar wani mahaluki yayin ƙoƙarin kyautata maka. Ina son ka saki jikinka, ka daina ɗari-ɗari da shakkar komai, domin mahaifina ne ya turo ni gare ka da kansa, kuma ya umarce ni da ne jinyarka a cikin wannan gagarumar tafiyar da za a yi har zuwa lokacin da za ka samu lafiya ka warke su mal. Ina mai daɗe maka albishir da cewa a halin yanzu abotan mahaifinka da abba na ta dawo sabuwa kamar da. Nan take Mulaifa ta baiwa Imnal labarin duk abin da ya fara ɗakin gane tsakaninta da Sarki Maharaj da kuma Sadauki Hibru. Ko da ta gama bashi labarin sai ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi, irin wanda bai taɓa jin kamar sa ba. Kwatsam sai suka ji an fara busa algaita, ana buga tambura alamar cewa sarki ya fito daga cikin gida domin a fara gagarumar tafiya. Nan take kowa ya nutsu aka mimmiƙe tsaye. Masu ɗibar kaya na ɗiba, masu hawa dawakai suna hawa, wasu kuma ana tattara dukiya, dabbobi da guzuri ana lafta wasu bisa raƙuma, dawakai da keken doki. Ko da Sarki Maharas ya fito daga cikin gidan sarauta, sai aka gan shi tare da abokinsa sarkin yaƙi Hibru bisa kan fararen dawakai biyu, duk sun yi gagarumar shigar yaƙi kala ɗaya, suna tafe suna hira cikin nishaɗi, abin gwanin ban sha'awa. Gaba ɗayan jama'a da ke filin fadar sai da suka cika da matuƙan mamaki.
Domin rabon da a ga Maharas da Hibru a tare haka tun kafin su samu sarauta. Maimakon sarki Maharas da Hibru su tsaya gaban jama'a su yi bayanin ƙarshe na wannan tafiya, sai suka wuce kai tsaye zuwa hanyar da za ta kai su zuwa ɗakin bautar gunki Darbuza. Da isar su ƙofar ɗakin bautar, sai suka sako daga kan dawakansu. Bayan da ke biye da su suka yi sauri suka kama dawakan suka riƙe. Maharas da Hebru suka shige cikin ɗakin bauta riƙe da hannun juna har suka isa gaban gunki Darbuza, sannan suka durƙusa gaban Darbuza bisa gwiwoyinsu, suka sunkuyi da kawunansu ƙas kuma suka rufe idanuwansu. Bayan sun ɗan jima haka, sai suka yunƙura da nufin su miƙe su fita. Ba zato sai suka ji muryar Darbuza yana mai cewa, ku dakata tukunna ya ku abokan asali, masoyan gaskiya kuma aminan zahiri. Cikin hanzari suka koma suka durƙusa kamar yadda suka yi da farko. Darbuza ya ce, hakika a yau ina mai matuƙar farin ciki da dawowa abotarku, domin kun yi haƙuri da dukkanin kunci da takaicin da muka jarabce ku da shi domin inganta rayuwarku da kuma nuna amincewarmu bisa karɓar bautar da kuke yi. Na yi muku alƙawari zan tsare rayukanku a cikin duk irin masifar da za ku shiga a cikin wannan gagarumar tafiya, kuma lallai duk irin wahalar da za ku sha, ƙarshe ku ne za ku samu nasara. Abinda ba ni da tabbacin yi muku alƙawarinsa shine kare lafiyarku. Dalili kuwa shine wanda kuke bauta da sarki Dujjalu ya kasance mai ƙarfi kamata, kuma shine babban muƙina a duniya. Tabbas muna yin gaba mai tsanani kwatankwacin irin wacce sarki Huburu da sarki Darbuza suka yi kafin mutuwarsu. Ina sanar da ku cewa ni ma ina nan ina yin gagarumin shirin yaƙi domin tunkara abokan gaba a can tekun Bahar Sufiya, wanda ƙoƙarinsa shine kare sarki Dujjalu kuma ya bashi nasarar ɗauko takobin Saiful Lijara, kamar yadda ni ma zan kare ku kuma na baku nasara. Wannan yaƙi da za a yi a bakin gaɓar tekun Bahar Sufiya ba a taɓa yin kamarsa ba a duniya, domin sai an yi asarar dubunnan miliyoyin rayukan aljanu da bil'adama da kuma dukiya mara adadi. Dole ne cikin biyu a yi ɗaya, ko dai su halaka mu ko kuma mu mu halaka su. Amma ina da yaƙinin cewa mu ne da nasara, domin na yi bincike har sau 100,000 ban ga komai ba sai nasara a gare mu. Da wannan kalami ne nake sallama ku, sai mun haɗu a can bakin teku. Lalle za mu gazarce muku tafiyar daga watanni masu yawa zuwa kwanaki kalilan. Sa'ad da Darbuza ya zo na a bayaninsa, sai sarki Maharaz ya buɗe baki ya godiya, shi ko Hibru sai ya shiru bai ce komai ba. Tun sa'ad da Darbuza ya nisa a cikin jawabinsa, sai zuciyar Hibru ta cika da waswasi. Ya tambayi kansa a cikin zuciya ya ce, wai shin wannan irin abu ne da muke bautawa? Wane ne haka muke bauta wanda ba shi da cikakken yaƙini guda ɗaya? Ai bai kamata a ce abin da ake bautawa ba na shakka kuma wani wanda ake bautawar shi. Kai ni a gani na ma kamata ya a ce akwai wani guda ɗaya wanda ya fi dukkanin sauran ƙarfi da iko. In ya so sai ya yaƙe su gaba ɗaya ya kawar da su, ya zama na cewa shi kaɗai ake bauta. Ni kam zuciyata ta daɗe tana rawa akan wannan abu namu, domin sau tari yana barin mu muna shan baƙar wahala, da kyar muke tsira da rayuwarmu. To yanzu kuma gashi da bakinsa yana cewa yana da kishiya abokin gaba. Mu je zuwa dai, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Nan dai Maharas da Hibru suka miƙe tsaye suka fice daga cikin ɗakin bauta. Kai tsaye suka koma bakin ƙofar fada suka sake tsayawa. Bayan sun sauka daga kan dawakai, sai sarki Maharas ya wuce gaba zuwa kan mumbari, Hibru na take masa baya. Bayan sun hau kan mumbarin ne sun tsaya suna masu fuskantar jama'a, sai sarki Maharas ya gaisuwa ga jama'a kuma ya bayanin godiya ga sauran baki waɗanda suka zo daga sauran ƙasashe makwabta domin kawo agajin yaƙi bisa dalilin kare mutuncin nahiyar nan gaba ɗaya. Daga nan sai bayanin ga jama'a na ƙwarin gwiwa da ƙarfafa zuciya bisa muhimmancin wannan yaƙi da za a fita. Yana gama jawabin ne jama'a suka ɓarke da shewa suna yi masa kirari.
Nan take Sarki Maharas da sarkin yaƙi Hibru suka yi wa gaba ɗayan jama'a jagora, wato suka wuce gaba, aka bi su ɗo a baya. Inda a ce mutum na nan a tsaye ga lokacin da wannan runduna ke fitowa daga cikin birnin Dar Mahabur, sahu sahu bisa raƙuma, dawakai da alfadarai, sai tsammanin cewa gaba ɗayan mutanen duniya ne suka fito saboda yawansu. Wannan shine abin da ya faru a birnin Dar Mahabur bayan ƙasashen da ke nahiyar gaba ɗaya sun haɗa kai sun fita gagarumin yaƙi don kare biranensu daga sharrin Sarki Dujjalu mai mulkin birnin Hawardin. Al'amarin Sarki Dujjalu kuwa, lokacin da ya durfafa hanyar tekun Bahar Sufiya tare da dakarunsa na yaƙi mutum miliyan 1,000 suna tafiya ne bisa waɗansu manyan zaratan dakarun aljanu su ma miliyan 1,000. Oho, tashin hankali ba a sa masa rana, zuwa yake ba sallama. Idan mutum ya yi arba da wannan zuga ta rundunar mayaƙan Sarki Dujjalu, zai iya haukacewa ko ma zuciyarsa ta buga faɗa saboda kwarjininsu gami da ban tsoro. Idan aka ce za su iya tashin duniyar nan kaf a cikin sa'a ɗaya su baje duk biranen, to ba za a yi mamaki ba. Idan suna tafiya a ƙasa bisa kan turba daga nesa kamar zango 100, sai mutum ya jiyo sautin sawayensu wanda ke haddasa girgizar ƙasa. Idan ku a sama suke tafiya, sai kaga sun haddasa gagarumin guguwa wacce ke sa bishiyoyi rangaji suna karyewa da zubewa a ƙasa, koguna kuwa su kama tambal-tambal suna fantsama. Sarki Dujjal na da matan aure guda 111, amma bai taɓa samun haihuwa ba. Ba shi da iyaye kuma ba shi da sauran dangi face wata ƙanwarsa guda ɗaya wacce ta kasance kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ana kiranta da suna Hursiya. A duniya babu abin da Sarki Dujjal ke tsantseni da shi sama da Hursiya, domin ko kaɗan baya son abin da zai sosa zuciyarta ko ya taɓa lafiyarta. Duk inda kaga Sarki Dujjalu, to sai kaga Hursiya a damansa, ba sa rabuwa dare da rana sai dai kwanciyar barci. Ga wani lokaci ma akan cinye Sarki Dujjalu Hursiya ke barci, yana shafar gashin jikinta, yana rera mata waƙoƙi masu daɗi ko kuma yana bata labarai masu daɗi da ɗebe kewa. Ko kaɗan Hursiya ba ta da sadaukantaka, kuma Sarki Dujjalu bai ba ta sihirin tsafi ba ko guda ɗaya. Wani babban abin mamaki a tare da ita shine gaba ɗaya halayenta da ra'ayinta ya sha bamban da na Sarki Dujjalu, domin ba ta son zalunci, sannan tana da yawan tausayi. A fagen kyauta kuwa tamkar indararo, don koyaushe hannunta a buɗe yake. Bisa wannan halayya tata ne ta samu ɗaukaka da farin jini a wajen talakawan ƙasar. Har addu'a suke yi a ɓoye suna fatan Sarki Dujjal ya mutu ta haye karagarsa, saboda sun san cewa za su samu 'yancin kansu. A iya rayuwar Hursiya babu abin da take so sama da sauran abubuwa na daɗaɗɗen labarai na soyayya, jarumtaka da kuma abubuwan al'ajabi. Bisa halayen Hursiya na jin ƙai da taimako ne yasa Sarki Dujjalu ya tsani yin tafiya tare da ita, domin ita ce kaɗai mahalukiyar da take taka masa birki wajen tafiyar da zalunci a cikin harkokin mulkinsa. Kai sautari ma ko zaman fada baya son ya tare da ita, saboda tana yawan katse masa hanzari. Kasancewar baya son ya ga ɓacin ranta, duk alfarmar da ta nema baya kasa yi mata. Sautari idan Sarki Dujjalu ya fusata bisa irin katse masa hanzari da take yi, ko ya yunkurin dukanta, sai ya kasa, saboda alƙawarin da ya ɗaukar mahaifiyarsu kafin ta mutu. Alƙawarin ko shine zai riƙe Hursiya bisa amana, kuma komai ta yi ba zai hukunta ta ba, sannan zai kula da lafiyarta fiye da yadda zai kula da tasa lafiya. A duk sa'ad da Dujjalu ya taho da wannan alƙawari, sai ya ciji yatsa, ƙwallon takaici ta zo masa. A ranar da Sarki Dujjalu suka shafe kwanaki 12 suna tafiya ne zuwa tekun Bahar Sufiya, suka yada zango a cikin wani kyakkyawan daji mai yawan ni'ima, kasancewar akwai ƙoruma, bishiyoyi da ƙananan dabbobin daji masu sauƙin farauta, gami da kyawawan tsuntsaye. Duk irin masifar da ke cikin daji, da zarar rundunar su Sarki Dujjalu ta ratso, sai masifar ta nemi wajen ɓuya, saboda ta ga sagudu maganin ki gudu.
Bayan an kafa tantuna a cikin wannan daji mai ni'ima, an ci abinci an huta, sai Hursiya ta ga Sarki Dujal ya yi shiru yana dogon tunani. Al'amarin da ya sosa zuciyarta kenan. Ta dube shi ta ce, ya kai ɗan uwana, tunanin me kake yi haka mai zurfi? Shin kana wasi akan samun nasarar mu a wannan yaƙi, ko ko kana tunanin yadda nan gaba zaka mulki duniya ne? Yayin da Sarki Dujjal ya ji waɗannan tambayoyi guda biyu, sai ya murmushi, sannan ya ɗan kishingiɗa bisa tattausar shimfiɗarsa irin tasu ta sarakai. Ya dubi Hursiya a cikin nutsuwa ya ce, ya ke ‘'yar uwata, ki yi sani cewa duk abin da kika faɗa ba shi nake tunani ba. Ina nazari ne akan yadda soyayya ta kai mazan jiya zuwa ga hallaka, suka rasa komai na duniya. Bisa wannan dalili ne na yi alkawarin cewa ba zan taɓa yadda na so mace fiye da kima ba, domin ita soyayya siraɗin mutuwa ce, duk wanda ya taka siraɗin sai ya hallaka. Hakanan kaidin mace ya fi tsinin allura tsini, kuma ya fi kaifin zabira kaifi. Komai jarantakan mutum, komai ƙarfin mulkinsa da arziki, mace na iya mai da shi rago, fakiri kuma bawa, kamar yadda ta faru ga mazan jiya Sadauki Hantaro. Ko da jin wannan batu sai Hursiya ta gyara zama ta ce, ya kai ɗan uwana, na roƙe ka bisa darajar mahaifiyarmu ka bani labarin mazan jiya da yadda aka yi soyayya ta jefa su cikin halaka. Dujjal ya gyaɗa kai ya ce, aikin tambaye ni labari mai tsawo wanda in muka fara shi ban san ranar gamawa ba, sai dai akwai darasi mai yawa a cikinsa, domin za ki samu ilimin zaman duniya, za ki ji yadda ake yaudara ta rashin mutunci gami da mummunan cin amana, sannan kuma za ki ji abin tausayi wanda dole ne ki zubar da hawaye. Ke idan kika ji wannan labari, kin daina yadda da kowa a duniya, ko da ko iyayen da suka haife ki ne. Hursiya ta sake gyara zama a karo na biyu ta ce, dan darajar tsafinka da ƙarfin mulkinka, ka gaggauta fara bani wannan ƙasaitaccen labari. Ina tabbatar maka da cewa ko da za mu kwana kana jawabi ba zan gaji ba, kuma ba zan ji barci ba. Sa'ad da Sarki Dujjal ya ji haka sai ya bushe da dariya, sannan ya ce, to shikenan, bari na jarraba ki na gani idan za ki iya jurewa. Dujjal ya gyara murya sannan ya fara ba da labarin nan kamar haka. Kimanin shekaru 80 da suka shuɗe, an yi wani adalin sarki mai suna Kwasaidu a birnin Kisra. Sarki Kwasaidu ya mallaki dukiya mai tsananin yawa, sannan yana da ƙarfin mayaka, kuma aƙalla akwai birane manya-manya kimanin guda 40 a ƙarƙashin mulkinsa. Sarki Kwasaidu na da mata aure guda ɗaya jal, wadda suka yi auren saurayi da budurwa ana kiranta Fazira. Har bayan shekaru 10 ba su taɓa samun haihuwa ba. Ko kaɗan wannan matsala ba ta damu Fazira ba, amma shi Sarki Kusaidu duk sa'ad da ya dubi yawan dukiyarsa da ƙarfin mulkinsa, ya tuna cewa ba shi da magaji, sai ta kuka. Babu irin neman maganin da Sarki Kusaidu bai yi ba, amma abu ya gagara, domin sai da ya ziyarci kowane ɓangare na duniya don ganawa da manyan bokaye, amma abin nan ya ci tura. Lokacin da Fazira ta ga hankalin Sarki Kusaidu ya ƙi kwanciya bisa matsalar rashin haihuwa, sai ta kaɗaita da shi ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa a duniya ba ni da farin ciki sai naka, kuma baƙin cikin ka nawa ne. Ni a tawa shawarar, tunda dai ni ban haihu da kai ba, me zai hana ka ƙara aure ko a dace a samu biyan buƙata? Ko da jin wannan batu sai Sarki Kusaidu ya cika da tsananin mamaki ya ce, kai canki ya ke matata, tun kafin mu yi aure kika kafa min doka cewa daga kanki ba zan ƙara ba, kuma na amince da haka. Ko ko kin manta ne? Da jin haka sai hawaye ya zubo. Fazira ta ce, ai wata larura tana kawar da wata. Ni dai a yanzu na janye wannan sharadi. Idan har soyayya ta da kai gaskiya ce, ka tabbata gaskiya ce, kai aiki da wannan shawara ta. Yayin da Sarki Kusaidu ya ji haka sai ya shiru yana tunani, bai ce komai ba har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Fazira ya ce, ki bani kwanaki 3 zan yi shawara tukuna. Ko da jin haka sai Fazira ta cika da farin ciki, ta rungume Sarki Kusaidu tana sumbata goshinsa, ta fice da gudu daga cikin tarakan nan tana tsalle da kuma murna.
Ba komai ne ya sa Fazira farin ciki ba sai sanin cewa Sarki Kusaidu ba shi da wani abokin shawara wanda ya fi bokansa mai suna Ardusa ibn Zabbar. Fiye da shekaru 30 Sarki Kusaidu yake harka da boka Ardusa, kuma ya yarda da shi 100%. Babu wani sirri nasa wanda bai sani ba, sai dai abin takaici, abin baƙin ciki. Duk tsawon waɗannan shekaru boka Ardusa na cin amanar Sarki Kusaidu bai taɓa sani ba, domin Ardusa ya mai da Fazira matarsa ta sirri. Wannan cin amana ya samo asali ne tun daga lokacin da Fazira ta so aure Sarki Kusaidu, kasancewa ta 'yan wazirin mahaifinsa, amma sai Sarki Kusaidu ya nuna ko kaɗan baya santa da aure, domin ya ɗauke ta tamkar ƙanwarsa ta jini. Dalili kuwa shine a gidansu Fazira Sarki Kusaidu ya wasan ƙasa, saboda akwai yayan Fazira sa'ansa ne kuma abokinsa wanda suka shaƙu ainin, ya zama na cewa ba sa rabuwa dare da rana, sunansa Asharaf. Tun Fazira na ƙarama jininta ya haɗu da na Sarki Kusaidu, take matuƙar ƙaunarsa. Lokacin da Fazira ta cika budurwa sai masoyanta suka yi ca, saboda ta kasance kyakkyawar gaske. Ita ku sai ta tubure ta ce babu wanda take so sai Yarima Kusaidu. A wannan lokaci mahaifin Sarki Kusaidu ne yake mulkin birnin Kisra. Kwatsam sai aka wayi gari Asharaf ya kamu da rashin lafiya, ya kwanta jiya. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Yarima Kusaidu kenan, ya koma gidansa Asharaf ya tare yana jinyarsa dare da rana, ya zama na cewa ya yi wa gidan sarki ƙaura gaba ɗaya. A ranar da Asharaf ya kwana 9 yana jiya, sai rai ya halinsa. Baƙin ciki a wajen Kusaidu ba zai faɗi ba, domin sai da ya kwana 3 bai ci abinci ba, kuka kwa dare da rana ya rinƙa yi babu sassauci. Nan da nan ya rame ya lalace, da ƙyar aka shawo kansa ya ci gaba da rayuwa yadda ya kamata. Tun daga lokacin da Asharaf ya rasu, sai Kusaidu ya ɗauke ƙafarsa a gidansu Fazira, gaba ɗaya daina zuwa. Hakan ne ta da hankalin Fazira, ta rinƙa biyo shi har gida tana nuna masa soyayya. Shi ko ya rinƙa nuna mata cewa shi fa ƙanwa ya ɗauke ta ba masoyiya ba. Har Fazira ta girma, da ta girma ta cika ya mace, tana fama da ƙoƙarin janye hankalin Yarima Kusaidu gare ta, amma ya ƙi amincewa da ita. Sai bayan mahaifin Kusaidu ya rasu ya gaji sarauta, sannan ta soma samun yardarsa albarkacin boka Ardusa. Shi dai boka Ardusa hadimin mahaifin Sarki Kusaidu ne, ganin haka ne ya sa shi ma Kusaidu ya aminta da shi. A ranar farko da Fazira ta je wajen boka Ardusa da buƙatar ta ta san auren Sarki Kusaidu, sai nuna mata cewa buƙatar ta mai sauƙi ce, amma sai idan ta yarda za ta bashi kanta. Sai da Fazira ta shafe wata 3 tana nazarin wannan sharadi. A ƙarshe dai ta ga cewa in dai bata amince da boka Ardusa ba, ba za ta taɓa samun dama auren Sarki Kusaidu ba. Kawai sai ta amince da shi ɗin. A ranar da abin ya faru, Sarki Kusaidu ya amince da batun aurenta. Da mako ya zagayo aka ɗaura auren, amma duk da cewa Fazira ta auri sarki bata daina zuwa wajen boka Ardusa ba, suna lalata su a sirrance. Ita kanta Fazira ta mamakin yadda aka yi ta ci gaba da yadda da boka Ardusa. Abinda bata sani ba shine ya asarce ta ne, babu yadda za a yi ya buƙace ta taƙi. Haka dai Fazira da Ardusa suka ci gaba da cin amanar Sarki Kusaidu har tsawon shekaru, asirinsu bai taɓa tonuwa ba. Bayan Fazira ta ji Sarki Kusaidu ya ce zai yi shawara, sai ta saci jiki ta je gidan boka Ardusa, ta sanar da shi abin da ya faru tsakaninta da sarki, ta ce lallai ya baiwa sarki shawara ya ƙara aure. Boka Ardusa ya bushe da dariya ya ce, to ke mecece hikimarki akan bashi wannan shawara? Fazira ta dubi Sarki Ardusa cikin nutsuwa ta ce, ka sani cewa har abada sarki ba zai haihu ba, tunda matsalar rashin haihuwar a jikinsa ne. Ni ko zan iya haihuwa. Idan ya auro wata matar, ina son ka yi aikinka na bokaye, kaga ta samu juna biyu.
In ya so cikinka da nake ɗauke da shi a yanzu, in na haife shi sai ya tashi a matsayin ɗan amaryar sarki. Kaga kenan ɗanmu ne zai gaji sarauta. Na san zaka iya ɓoye nawa cikin har na haihu ba a sani ba. Lokacin da Fazira ta zo na azancanta, sai Boka Ardo sai ya shiru, ya faɗa dogon tunani da nazari. Daga can sai ya bushe da dariya har da buga ƙafa a ƙasa, sannan ya ce, haƙiƙa ku mata ababen tsoro ne. Ta yaya kika iya ƙulla wannan dogon makirci a cikin daƙiƙa kaɗan? Ni kam tun da na zo duniya ban taɓa jin yaudara da makirci ba irin wannan. Fazira ta bushe da dariya ta ce, ai baka ga komai ba ma, sai nan gaba tukuna, sannan zaka san cewa mu mata mu ke sarrafa duniya da duk abin da ke cikinta, muke haddasa zaman lafiya da rashinsa. Kai ko yaƙi idan ka ga ya ɓarke bakatatan, in kai bincike zaka ga cewa sanadin samo ne. Ko da gama faɗin hakan sai Fazira ta miƙe da sauri ta yi masa sallama, domin yamma ta yi likis lokacin ta tashi ta tafiyarta. Kuma a lokacin nan an kusa tashi daga fada, tana tsoron kada sarki ya neme ta ba ta nan. Kamar yadda Fazira ta shirya makircinta, haka al'amura suka kasance. Wato sarki Kusaidu ya auro wata kyakkyawar budurwa jinin sarauta mai suna Samilat a can wata ƙasa da ke makwabtaka da birnin Kisra mai suna Darul Habur. Wata 3 da tarewa amarya Samilat sai ga ciki ya bayyana, amma abin mamaki ko kaɗan amarya bata ji wani sauyi ba a jikinta, kuma ba ta yin wata larura irin ta masu juna biyu. Sannan hankali ciki ya rinka girma har ya cika wata 9. Rana ɗaya sai naƙuda ta zo Samilat, mata suka taru a kanta, amma sai da ta kwana ta yi tana naƙudar bata haihu ba. Al'amarin da ya mutukar dugunzuma hankalin sarki kenan, ya kasa zaune ko tsaye. A lokacin da Samilat ta samu juna biyu, irin farin cikin da sarki Kusaidu yayi ya wuce gaban tunani, domin sai da ya kusan zaucewa saboda tsananin farin ciki, ya rinka kyautar dukiyarsa dare da rana. Kai sai da ta kai cewa hatta sutura jikinsa yana cirewa yana baiwa barorin gidan sarautar nan. Sai da aka kulle shi a cikin ɗaki aka hana shi fita. Yayin da naƙuda amarya Samilat ta ƙi cinyewa, sai ga Fazira ta zo ɗakin haihuwar. Da zuwanta sai ta kori duk matan da ke baiwa Samilat agaji, ta ce duk ba su san aikinsu ba ma. Kawai sai ta kulle ƙofar ɗakin, ya zama na cewa daga ita sai mai naƙuda a ciki. Nan take ta shafa cikin amarya Samilat, aiko sai hankalinta ya gushe ta suma. Fazira ta shafa nata cikin, sai ga tsohon ciki ya bayyana, kuma nan take naƙuda ta zo mata. Bayan kamar rabin sa'a, Fazira ta haifo santalelen yaro kyakkyawan gaske. Cikin hanzari ta gyara jikinta, sannan ta gyara jaririn ta ajiye shi dab da amarya. Daga nan ta sake shafar cikin amarya, sai ga jinin haihuwa na zuba daga jikinta. Jim kaɗan sai amarya ta farfaɗo, aiko sai ta ji jaririn na tsala kuka a kusa da ita. Ko da sauran mutanen gida suka jiyo kukan jariri, sai suka rugo zuwa ɗakin haihuwar suna shewa da murna cikin matuƙar mamaki. Aiko labari na riskar sarki, sai ya fito da gudu daga cikin turakarsa ya faɗa ɗakin haihuwar, ya ɗauki jariri ya rungume yana kukan farin ciki. Sai da aka kwana 30 ana bukunkuna da walima farin ciki a cikin birnin Kisra saboda murnar wannan haihuwa da aka yi wa sarki Kusaidu. A kwana a tashi, ɗan da amarya ta haifa mai suna Hantaru sai fara girma ya cika shekaru 5. Hantaru ya taso yaro kyakkyawa mai jarumtaka ta ban al'ajabi, domin tun yana shekaru 5 yake iya ɗaukar abubuwa masu nauyin gaske. Idan ku yana wasan kokowa a cikin sa'anninsa, babu mai iya kada shi. Kai sai da ta kai cewa yaran da suka girme shi ma kada su yake yi. Lokacin da Hantaru ya cika shekaru 9, sai ko ya zamana cewa yana satar jiki ya shiga daji ya farauta shi kadai ba tare da ya ɗauki makami ba, sai dai a ga ya kamo damisa ko ɓauna ya shigo da ita gari a mace bisa kafaɗarsa. Nan da nan labarin jarumtakar Hantaru ya bazu ko ina a nahiyar, har aka dinga zuwa kallonsa. Wani abin mamaki a tattare da Hantaru, ko kaɗan bai damu da harkar sarauta ba.
Babu yadda Sarki Kusaidu bai yi da shi ba akan ya rinka zuwa fada suna zama tare, amma sai sulale ya tafi farauta. Baya ga farauta babu abin da Hantar ke so sama da koyon yaƙi. Don haka sai liƙewa sarkin yaƙin birnin Kisra ya zama na cewa kullum yana gidansa yana koyon yaƙi. Aiko a cikin shekaru 7 Hantaru ya zama gagarumin mayaƙi, har ma ya fi sarkin yaƙin shahara. Tun sa'ad da Fazira da Boka Ardusa suka ga cewa gaba ɗaya hankalin Yarima Hantaru baya kan sarauta, sai hankalinsu ya dugunzuma, suka shiga ƙoƙarin asarce zuciyarsa domin ya watsi da harkar farauta da ta koyon yaƙin nan. Amma sai suka sha mamaki domin asirin ya ƙi tasiri a kansa. Ganin haka ne yasa Boka Ardusa ya duƙufa akan binciken dalilin faruwa hakan. A cikin binciken nasa ne ya gano cewa nonon da Antar ya sha na amarya shine ya janyo sanadin rashin tasirin tsafi a jikinsa. Domin ita amarya Samilat tana da wata kariya a jikinta wadda mahaifinta ya shayar da ita tun tana jaririya, kuma babu abin da za a iya yi don lalata wannan kariya. Ko da ganin wannan al'amari sai baƙin ciki ya tarnike boka, domin ya fahimci cewa har abada Hantaru ba zai yi sarautar birnin Kisra ba muddin bai yi watsi da harkar farauta ba ya kama harkokin fada. Al'amarin Sarki Kusayar da amarya Samilat kuwa hankalinsu ya fi na kowa da gunzuma bisa ganin yadda ɗansu Yarima Hantaru ya ƙi damuwa da komai face farauta da koyon yaƙi. Ko kaɗan Antar bai shaƙu da sarki ba sai mahaifiyarsa Samilat, kuma yana ɓata mafi yawan lokacinsa ne a gidan abokanansa 'ya'yan mafarauta na birnin nan. Sai da Sarki Kusaidu ya gana da Boka Ardusa sau 10 akan wannan matsala, amma koyaushe sai Boka Ardusa ya ce da shi ai sai dai a yi haƙuri, amma babu abin da za a iya yi. Boka Ardusa bai ga Fazira dalilin da ya sa tsafi ya ƙi yin tasiri a jikin Yarima Antar ba. Dalili ko shine idan ta san da hakan hankalinta zai dugunzuma ta bazama neman taimako a wajen waɗansu bokayen, a haka ne asirinsu zai tono, Sarki Kusaidu ya gane cin amanar da suka yi masa. Wata rana amarya Samilat na zaune tare da Sarki Kusaidu suna hira, sai ta ce da shi, ya kai mijina, ka sani cewa tun da ka aure ni ka raba ni da ƙasanmu ban taɓa kai wa iyayena ziyara ba, sai dai su su kawo min. Ina son kai min izinin zuwa a wannan karan, ne ƙoƙari ne shiri na je, idan da hali ma zan so na tafi da Yarima domin ya ga dukkanin danginsa na can. Yayin da Sarki Kusaidu ya ji wannan batu sai ya ajiye zuciya ya ce, ya ke matata, ki sani cewa ba laifina ba ne ki kai wannan ziyara, to amma ina tsoron dazuzzukan da ke kan hanya kafin a isa birninku. Ni kaina so ɗaya na bi ta kan wannan hanya, wato lokacin da na je na auro ki. Lokacin da zan je sai da aka yi gagarumin shiri, aka ɗibi dakaru da yawa, kuma sai da Boka Ardusa ya yi min rakiya don tabbatar da tsaro. Yayin da Samila ta ji haka sai ta murmushi ta ce, ya kai mijina, in dai don tsautsayin hanya ne ka kwantar da hankalinka, ina tabbatar maka da cewa babu abin da zai same mu, domin tun ina yarinya karama iyayena suka bani tsari na musamman. Ba ma ni ba, hatta ɗana da ya sha nono na wato ya samu wannan tsari. Kai ma da ka aure ni ka samu, in dai kana cikin hayyacinka babu wani mahaluki da ya isa ya cutar da kai. Ni na san cewa ba ka son rabuwa da Yarima ne daidai da rana ɗaya, shi yasa ba ka son ne wannan tafiya. Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo Sarki Kusaidu ya ce, tabbas kin faɗi gaskiya yake matata, amma ki sani cewa a halin yanzu babu abin da ke damuna sama da rashin shakuwa ta da Yarima. Ko kaɗan bai damu da ni ba, tamkar ba ni na haife shi ba. Duk shawarar da na bashi baya amfani da ita, har gara ma ke na ga yana matuƙar ƙaunarki kuma baya son ya ga ɓacin ranki. Sa'ad da Sarki Kusaidu ya zo na azancensa sai tausayinsa ya kama Samilat, ta dafa kafaɗarsa ta ce, kada ka damu ya kai mijina, na yi maka alkawari da zarar mun je garinmu mun dawo za ka ga sauyi a tare da Yarima. Zai ƙaunace ka kamar yadda kowane ɗa ke son ubansa, kuma zai shaƙu da kai, sannan zai ajiye harkokin farauta ya runguma na sarauta.
Da jin haka sai Sarki Kusaidu ya dubi Samilat cikin tsananin mamaki ya ce, ta yaya hakan za ta faru? Samilat ta ce, kakana shahararren boka ne wanda babu kamarsa a nahiyarmu. Ina tabbatar maka da cewa ko boka Ardusa naka sai dai su yi kunnen doki a ƙarfin sihiri. Kai ina da tabbacin ma kakana ya fi Ardusa tarin ilimin tsafi. Lalle zai taimake mu ya juyo da hankalin Yarima ya zuwa kan tafarkin da muke so. Yayin da Sarki Kusaidu ya ji wannan batu sai cika da farin ciki kuma ya amince da batun tafiyar Samilat. Tun kafin dare yayi, Samilat ta tura aka kira wa Yarima Hantaru, ta masa albashir da tafiyar da za su yi a gobe ita da shi zuwa can mahaifarta, wato birnin Darul Habur.